Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barakanka da sake kasancewa da mu a cikin shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labarin ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin kuma har ma da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci kuma a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana irin nau'in fitinar da aka jarabci al'ummar Annabi da ita. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa unguwar Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, za a ji yadda jami'an bijilanti suka yi nasarar damƙe wani mutum da ake zargi yana taimakawa ƙungiyar masu satar babura da suka addabi al'umma a yankin. Gaba dai gaba dai jihar Kano mu ta Dabo. A halin yanzu dai jihar dai ta Kano ta shiga cikin jerin manyan biranen duniya masu yawan al'umma. Kuma muna nan ɗauke da rahotonmu na dauri duka dai a cikin shirin na Taska na wannan lokaci. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafe ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Maryam Muhammad Garba. To madalla. Kamar kullum za mu yaye laburan shirin na Taska da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau zai bayyana irin nau'in fitinar da aka jarabci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umaru Maimai Rano ya haɗa mana.
Ahmad da Hakim da Tirmizi sun rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kowace al'umma akwai abin da ake fitinarta da shi, ya ce shi tasa al'ummar fitinarta ita ce kuɗi. Don haka yadda aka jarabci wata al'ummar da su na Asabar, wasu suka kasa cin jarabawar, aka jarabci wata da taguwa, aka jarabci wasu da awu suka riƙa tauye mudu, duk Allah ya yi maganinsu. Don haka idan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta yi sakaci ta ɗauka kuɗi ta zo ta bautawa, to haka kuɗin zai zama sila ta gamuwarsu da matsalar lahira. Allah ka ba mu ikon kaucewa duk wani kuɗi da zai raba mu da imani, ka raba mu da karɓar duk wani kuɗi da zai hana mu aiki da gaskiya, ka raba mu da duk wani kuɗi da zai jawo mana ɓatawa da Allah, domin halakar wannan al'ummar tana cikin kuɗi kamar yadda hadisi ya gabata. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku wata ɗabi'a da idan har ka same ta sai Allah ya ɗaukaka ka. Ɗayyabu Umar Maimai Rano, Taskar Labarai.
To, Malam, Allah ya bada lada. Yanzu kuma shirin na Taska zai leƙa unguwar Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Rana dubu dai ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Can daga unguwar ta Gaida da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, 'yan bijilante ne suka yi ram da wani mai suna Mustapha Sani da suke zargin yana taimakawa ƙungiyar masu satar babura. An dai kama shi ne a gidansa da ke Gaida, inda jami'an suka yi nasarar ƙwato babur da ake zargin sato shi aka yi, da kuma lambobin babura guda 11 da sukundireba guda shida da filaya guda uku da kuma makullan babura. To ana zargin dai wani mutum mai suna Mansur Nasir shine shugabansu, wanda tuni zakara ya bashi sa'a, wanda yanzu haka jami'an tsaro suke neman sa ruwa a jallo domin dai ya girbi abin da ya shuka. Kwamandan rundunar tsaro ta bijilante ta jihar Kano, Kwamanda Muhammad Hassan, ya yaba da ƙoƙarin jami'an nasu tare da tabbatar da cewa za su ci gaba da aikin su ba dare ba rana domin kame irin waɗannan ɓata gari a duk inda suke. To dama dai an ce in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a gamu. A nan kuma dubin wani jami'in EFCC na bogi ta cika bayan da ya yaudari al'umma har ya karɓi kuɗi wuri na gugar wuri kimanin naira miliyan 3 daga hannunsu a Maiduguri. Ga dai rahoton da Aisha Shehu Ƙofar Waika ta haɗa mana.
Hukumar EFCC ta kama Ɗahiru ne a tashar Bama da ke cikin garin Maiduguri, babban birnin jihar, bayan samun bayanan sirri kan ayyukansa na damfara da kuma karɓar kuɗaɗe ta hanyar ƙarya. A cewar Hukumar EFCC wanda ake zargi ya yi amfani da katin shaida na bogi a matsayin jami'inta domin yaudarar mutane ya karɓi kuɗi. Hukumar ta bayyana cewa an sami jimillar kuɗin ne naira miliyan 3 a hannunsa a lokacin da aka kama shi, kuma tana ci gaba da gudanar da bincike domin gurfanar da shi a gaban shari'a. Hukumar ta ce an sami jimillar kuɗi naira miliyan 3 daga hannunsa a lokacin da aka kama shi, sai dai bayan da gyaɗa ta sha matsa ne ya amsa laifinsa. Hukumar ta kuma ce da zarar bincike ya kammala za a gurfanar da shi a gaban kotu domin girbar abin da ya shuka. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To da fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mungu. Mai sauraro, shin ko ka san wasu manyan birane guda 10 da suka fi daɗin zama da kyawun yanayi a duniya? Ga dai wakiliyar Taska Maimuna Ali Hashim da ci gaban rahoton.
Ta fitar da sabon rahotanni na shekarar 2026 kan jerin biranen duniya mafiya daɗin zama. Bayan gudanar da nazarin kan birane guda 173 a faɗin duniya, rahoton ya yi la'akari da muhimmancin abubuwa da suka haɗa da kwanciyar hankali, tsarin kiwon lafiya, ilimi, al'adu, muhalli da kuma abubuwan more rayuwa. Babban birnin ƙasar Denmark ne ya zo na farko a jerin biranen, karo na biyu a jerin sakamakon ingantaccen tsarin rayuwa, tsaftar muhalli, hanyoyin sufuri da kuma wadatattun wuraren nishaɗi. Mazauna birnin sun ce sauƙin hawa keke da tafiya a ƙafa na daga cikin abubuwan da ke ƙarawa rayuwar armashi. A matsayi na biyu kuwa akwai Vienna na ƙasar Australia da Melbourne da Sydney na Australia a matsayi na uku da na huɗu. Rahoton ya nuna cewa waɗannan birane sun yi fice wajen samar da ingantaccen kiwon lafiya, ilimi, tsarin sufuri da kuma kyawawan yanayin zamantakewa. Zurich ta ƙasar Switzerland ce ta zo ta biyar, inda mazauna birnin suka danganta jin daɗin rayuwa da tsaftar tafkuna da koguna, wadatattun wuraren shaƙatawa da kuma kyakkyawan tsarin kula da muhalli. Sauran biranen da suka shiga cikin jerin manyan birane 10 sun haɗa da Geneva da Switzerland, Osaka da Tokyo na Japan, sai Adelaide ta Australia da Vancouver ta ƙasar Canada. Rahoto ya nuna cewa ƙasashen Turai ne suka fi mamaye jerin yayin da Australia, Asiya da Arewacin Amurka suka ci gaba da nuna ƙwazo wajen inganta rayuwar mazauna biranensu. Rahoton ya bayyana cewa ci gaba da saka hannun jari a fannonin ilimi, kiwon lafiya, tsaro, muhalli da abubuwan more rayuwa ne ke taimakawa birane su kasance cikin wuraren da suka fi dacewa da rayuwa, lamarin da ya sa waɗannan birane suka ci gaba da kasancewa a sahun gaba a duniya. To dama dai wata miyar ai sai a maƙwabta. Maimuna Ali Hashim, Taskar Labarai.
To madalla Malama Maimuna. Dalilin zaman lafiya da kwanciyar hankali ya sanya jihar Kano a halin yanzu ta shiga cikin jerin manyan biranen duniya masu yawan al'umma. Domin jin yadda jihar Kano ta samu wannan nasara, ga wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa zai bamu musha.
To mai sauraro, kamar yadda masana suka faɗi cewa lallai arziki kan samu ta hanyar taruwar ɗan adam ko kasuwanci ko wani abu. To sai gashi jihar nan tamu ta Kano ta shiga cikin jerin manyan biranen duniya guda 10 da suka fi yawan jama'a a shekara ta 2026. Kaga abin sai san barka. Ta zo a matsayi na tara a wani sabon jerin sunaye da hukumar ƙididdiga ta duniya ta bayyana. Masu bayanin sun ƙiyasta cewa Kano na da yawan jama'a har kusan miliyan 17,510 har da mutum 247, wanda ya sanya ta cikin biranen duniya da suka fi ɗauke da ɗimbin jama'a. A cewar bayanan, Kano ta kasance birni na farko a Najeriya a wannan jerin, yayin da matsayinta na 10 ya tafi ga birnin Chengdu na ƙasar China. Manyan biranen da ya 10 sun haɗa da Shanghai na China, Delhi ta India, Kinshasa a Jamhuriyar Congo, sai Beijing a China, sai Mumbai a India, sai Karachi a Pakistan, sai Shanghai a China, sai Guangzhou a China, sannan Kano a tarayyar Najeriya, sai Chengdu ita ma da take ƙasar China.
Wannan ci gaban ya ƙara nuna muhimmiyar rawar da Kano ke takawa a matsayinta na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci, sufuri da zamantakewa arewacin Najeriya. Kano ta daɗe tana taka muhimmiyar rawa a harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da sauran sassan yammacin Afirka, musamman saboda matsayinta na cibiyar kasuwanci da kuma yawan jama'a da ke zaune a cikinta. Birnin da kewayensa. Muhimmin bayani kan alƙalaman dai sun nuna cewa jihar Kano har yanzu na nan riƙe da kambunta na mafi yawan jama'a a tarayyar Najeriya, kuma wani babban misali da duniya ta ɗauka ga kan yawan al'umma na jihar Kano, iya mulki da tsari da take samu daga shugabanni, ga kuma tsaro, ga kuma uwa uba malamai ulama magada annabawa da kullum ba sa bacci su ne wa birnin addu'a ta neman lafiya da zaman lafiya. Allah ƙara ɗaukaka a jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Mai sanya kawo jihar Kano fitina, Allah ka watsa shi, ka tura shi can da ba zai iya dawowa ba. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To, gaba dai gaba dai jihar Kano, da fatan nan gaba za a ce jihar Kano ita ce ta ɗaya. Mai sauraro, kar dai a sha'afa. Shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Gobara daga kogi aka ce maganin ki sai Allah. Idan shirin na Taska ya leƙa ofishin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, za ku ji yadda jami'an hukumar suka kai ɗauki ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da kuma Kumbotso don daƙile wata gobara da ta tashi a yankunan. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya yi wa Taska ƙarin haske kan yadda suka samu labarin afkuwar gobarar.
Hukumar kashe gobara ta jiha ta karɓi kiraye-kiraye guda biyu daga ƙananan hukumomi guda biyu da ke cikin jihar nan, wanda ya haɗar da ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ƙaramar hukumar Kumbotso. Kiraye-kiraye a mabambantan gurare guda biyu, wanda ya haɗar da kira na farko ya zo ne daga Access Bank da ke Dawanau da misalin ƙarfe 1:17 na rana. Sashin karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar ya karɓi kiran neman agajin gaggawa ta bakin wani mutum suna Mr. Michael, ya sanar da faruwar ibtila'in tashin gobara a Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a cikin bankin Access Bank. Jami'anmu daga ofishin hukumar da ke Dawanau sun garzaya zuwa inda abin ya faru, wanda da isarsu sai suka iske wani gida ne mai hawa ɗaya mai kimanin faɗin ƙafa 100 da tsawon ƙafa 80, wanda ana amfani da wannan gidan a matsayin ofishin banki. Wurin da ya kama wuta a wannan banki ya haɗar da janareto ƙirar Mikano da kuma wanda shi ya ƙone gaba ɗaya, sai kuma transformer ta wutar lantarki wacce ta ɗan ƙone kaɗan. Bayan haka kuma an samu nasarar daƙile ita wannan wutar ba tare da ta yaɗu zuwa cikin ginin bankin ba. Musabbabin faruwar ibtila'in muna kan bincike. Sai kuma ibtila'i na biyu da ya faru a Sabuwar Gandu Shekagari, wanda ya faru da misalin ƙarfe 6:19 na yammacin jiya. Sashin karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar ya samu kiran neman agajin gaggawa ta bakin wani mai suna Ahmad Mainama, ya sanar da faruwar ibtila'in tashin gobara a jami'anmu da ke aiki a ofishin hukumar na Sharaɗa rukunin masana'antu sun fita zuwa inda abin ya faru, wanda da isassu sai suka iske wani gida ne mai wanda ba bene ba mai kimanin tsawon kafa 40 da faɗin kafa 30. Musabbabin faruwar ibtila'in muna kan bincike.
Da fatan dai al'umma za a ƙara kiyayewa domin kaucewa asarar rayuka da dukiyoyi. To, Allah Ubangiji ya tsare. A yau kuma wakiliyar Taska Umma Abdullahi Yakudima ta shirya tsaf a fagenta na harsunan jihohin Najeriya, inda za ku ji ta da wasu daga cikin yaruka da ke jihar Anambra. Umma, gare ki.
Babban harshen da ake magana da shi a jihar Anambra shi ne harshen Inyamuranci, wato Igbo. Kusan kashi 99 na al'ummar jihar Anambra sun kasance suna magana da shi. Jihar Anambra na da nau'ikan yaruka daban-daban da kuma wasu ƙananan harsuna saboda kusancinta da wasu jihohin yarukan da ake yi a Anambra. Yaren Onitsha ana amfani da shi a garin Onitsha da kewaye. Yaren Awka yare ne da ake yi a yankunan Awka da ƙauyukan da ke kusa da ita, kuma yana ɗaya daga cikin tushen da aka gina Igbo ta zamani, wato Igbo Izugbe, a kai. Yaren Nnewi, wato Idemili, ana magana da shi a yankunan Nnewi.
Idemili da kuma sassan da ke kusa da su. Yaren Aguleri da Anambra ta Arewa yare ne da ake amfani da shi a yankunan da ke kusa da kogunan arewacin Anambra. Yaren Igala ana magana da shi a wasu ƙananan yankuna na kan iyaka a ƙananan hukumomin Anambra ta Gabas da Yamma waɗanda ke da maƙwabtaka da jihar Kogi. Idan Allah ya kai mu a mako mai zuwa, za ku ji mu da al'adunsu. Umma Abdullahi ya Kudima a Taskar Labarai.
To, godiya muke, Hajiya Umma. Ko mai sauraro ya san ko me ya biyo baya tun bayan da rundunar sojojin ƙasar nan suka samu nasarar hallaka shugaban ƙungiyar Boko Haram, wato Shekau? Ga dai wakilin Taska Sani Muhammad Suleiman Hotoro ɗauke da ci gaban rahoton.
Fatima Shekau, wadda aka bayyana a matsayin ɗiyar marigayi Abubakar Shekau, tsohon shugaban ƙungiyar Boko Haram, ta sake jawo hankalin jama'a bayan wasu rahotanni da suka bayyana cewa tana fuskantar ƙalubale da kuma matsala wajen samun wanda za ta aura. Rahotannin da suka yaɗu a kafafen sada zumunta sun ce wasu daga cikin mazan da ke nuna sha'awar aurenta kan ja da baya bayan sun fahimci cewar ɗiya ce ga tsohon shugaban ƙungiyar Boko Haram, wato Abubakar Shekau. Wannan lamari dai ya sake haifar da muhawara kan ko ya dace a ɗorawa 'ya'yan mutum alhakin ayyukan da iyayensa suka aikata. Abubakar Shekau dai ya kasance ɗaya daga cikin fitattun shugabannin ƙungiyar Boko Haram, ƙungiyar da ta yi fice aka kuma sha fama da hare-haren ta'addancinta a arewa maso gabashin Najeriya da wasu ƙasashen yankin tafkin Chadi. Shekau ya mutu tun a shekarar 2021 bayan arangama tsakanin dakarun ƙungiyarsa da kuma ISWAP a dajin Sambisa. Tun bayan mutuwarsa dai sunansa ya ci gaba da kasancewa cikin muhimman batutuwan da suka shafi tarihin Boko Haram da rikicin tsaro a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rahotannin da suka shafi Fatima Shekau sun kuma jawo kira daga wasu masu amfani da kafafen sada zumunta da a daina hukunta mutum bisa laifin iyayensa muddin ba a samu wata shaida da ke nuna cewa shi ma yana da hannu cikin faruwar aikata laifukan da iyayen nasa suka aikata ba. Sai dai ya kamata a lura cewa bayanan da ake yadawa kan matsalar aurenta da kuma wasu kalaman da ake dangantawa da ita ba su samu cikakkiyar tabbatarwa daga wata kafar yada labarai mai zaman kanta ba. Saboda haka ba za a iya tabbatar da cewa Fatima Abubakar Shekau ta bayyana hakan a hukumance ba cewa tana nadamar aikan mahaifinta ba. Sai an samu wata hira ko sanarwa kai tsaye daga gare ta ko kuma wata majiya mai inganci. Lamarin ya sake buɗe muhawara kan mahimmancin raba laifin mutum da na iyayensa, musamman a yanayin da 'ya'ya ke fuskantar matsalolin zamantakewa saboda tarihin iyayensu. Dama dai Hausawa kan ce ka shuka alkhairi ka ga alkhairi. Sani Muhammad Suleiman Hotoro a Taskar Labarai.
To dama dai Sani, kowa yayi da kyau ai zai ga da kyau. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Can daga ƙasa Amurka kuwa, wani rahoto ne ya bayyana cewa an shirya wa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump wani mummunan shiri na kai masa hari da wani jibgegen makami mai linzami. Wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nurai na da ci gaban rahoton.
Jami'an leƙen asirin Amurka sun gano wata barazana da ake zargin ta fito daga ƙasar Iran, wata ta shafi jirgin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A karon farko dai shugaban Amurka Donald Trump an fitar da shi a ɓoye a wata babbar motar ɗaukar abinci zuwa wani filin jirgin sojoji, wanda ya hau jirgin sojin ƙirar C-32A ba tare da kowa ya sani ba. Daga bisani kuma Donald Trump ya sake hawa jirgin sama bayan isarsa Birtaniya, kafin daga bisani kuma ya koma jirgin da ƙasar Qatar ta baiwa Amurka domin komawa Washington. Sai dai kuma shugaban Amurkar ya bayyana cewa yana fuskantar barazana a kowane lokaci, yana mai cewa shine babban abin da Iran ke nema a yanzu. Sai dai har yanzu fadar shugaban Amurka Donald Trump ta musanta rahoton cewa an sauya jirgin shugaban ƙasa a sirrance. Rahotanni sun bayyana cewa hukumomin Amurka na ci gaba da ƙarfafa matakan tsaron shugaban ƙasar tare da inganta tsarin kariya a jiragen shugaban ƙasar. Dama dai masu salon magana kan ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To, godiya muke, Malama Fatima. A cikin fagenmu na dauri, wanda ya saba zuwan mana kowane mako, ga dai wakilin fagen Abdulhamid Ma'azu Suleiman.
A cikin makaɗanmu na dauri, yau ma za mu ji mu da ci gaban makaɗi Salisu Jikan Sufa, inda ya ce ba za a toya mai ba a manta da albasa, inda shi ma MD bai bashi a baya ba, sai da ya samar da wata waƙa wacce sukutum da guda ta MD ce, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton namu.
Mazaje nake yi wa dan ko na ga rago ba na yi masa. Bara na gai da babbar gayya, bara na gai da babbar gayya. MD ban raina arzikinka ba. Haji Abubakar Adamu Rano, MD ni gai da kai nake. Rediyo Kano na sauka. Bara na gaida MD Abubakar Haji Abubakar Adamu Rano. Deputy MD Hajja Zulaihat Aji. Hajja Zulaihat Yusuf Aji, na yi gaisuwa a gare ku. Alhaji ya Zulaihat Yusuf Aji, sai lafiya ba zan raina arzikin ku ba. Rediyo Kano yau shekara 80 cif cif, uwa maba da mama na ke faɗi. Rugun babban motsi, dare mai ban tsoro, uwa mabu'a da mama, Rediyo Kano, gidan ɗan dago.
To ai dama Hausawa na cewa yabon gwani ya zama dole. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
Idan muka koma fagenmu na neman taimako, akwai wata baiwar Allah da ta ninko gari tun daga jihar Katsina zuwa nan jihar Kano kuma ɗakin Taska domin neman taimakon ku bayan Allah akan aikin da za a yi wa ɗanta mai lalurar sikila da aikin da za a yi masa akan lalurar ɓargon ƙashi akan kuɗi ₦1,490,000. Ta ce sun yi iyakarin ƙoƙarinsu amma ƙarfinsu ya ƙare, don haka suke neman taimakon ku bayan Allah, da fatan al'umma za a taimaka. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Kano da wakilanmu da aka ji muryoyinsu, sai jami'in da ya tattara mana shirin Aminu Garba Ɗahiru, sai wanda ya jagoranci shirin Jamilu Sani Darma. Ni Maryam Muhammad Garba da na gabatar nake cewa bisalam.